Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wani abu mai kama da shirin ta leƙo ta koma na shirin faruwa a cikin wannan ƙasa. Domin kuwa a daidai lokacin da ake kyauta zaton shugaba Muhammad Usman ya amince da sakamakon da babbar kotun koli ta ƙasa ta bayar na cewa ɗan takarar jam'iyya mai mulki na PNDS tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shine ya yi nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a zagaye na biyu wanda aka gudanar a ranar 21 ga watan da ya gabata. A daidai wannan lokaci a iya cewa abun kwa ba haka ike ba, don kuwa tuni aka hango wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaba Muhammad Usman, inda yake kira ga al'ummar ƙasa na birni da karkara, manya da yara, maza da mata, tsofaffi da dattijawa, da su fito a gobe Talata 30 ga wannan wata da muke ciki domin gudanar da zanga-zangar lumana a sassan wannan ƙasa baki ɗaya ba. Shakka babu wannan sanarwa da ta fita a daidai wannan lokaci na cewa shugaba Muhammad Usman na kira ga al'ummar ƙasa da su fito kwansu da kwarkwata domin gudanar da zanga-zanga a cikin wannan ƙasa, sanarwa ce wacce a iya cewa ta zo wa da al'umma da bazata. Don kuwa tuni wasu daga cikin al'umma suke kyauta zaton cewa shugaba Muhammad Usman ya amince da sakamakon da babbar kotun koli ta ƙasa ta bayar na cewa ɗan takarar jam'iyya mai mulki na PNDS tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shine ya lashe wannan zaɓe kamar yadda babbar kotun koli ta ƙasa ta bayyana. A daidai wannan lokaci a iya cewa abin ba haka yake ba, kuma a iya cewa baya ta aihu, don kuwa tuni wasu daga cikin magoya bayan Alhaji Mamman Usman tare da wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyun adawa da suka mara wa shugaba Mamman Usman ke ci gaba da kiraye-kiraye na cewa al'ummarsu kuma mabiyansu da su fito a gobe Talata 30 ga wannan wata da muke ciki su karaɗe sassan wannan ƙasa da zanga-zanga domin tirsasa wa hukumomi su ba su abin da suka zaɓa, a cewar wannan sanarwa da ta fita wanda ta tabbatar da cewa da sa hannun shugaba Muhammad Usman a cikin wannan sanarwa. Shakka babu wannan sanarwa sanarwa ce wacce za a iya cewa na ƙoƙarin dawo da hannun agogo baya, don kuwa abin da al'umma ke kyauta zaton ya wuce, abin da wasu malamai ke ta kiraye-kiraye akai, abin da wasu ƙungiyoyin fararen hula ke ta kiraye-kiraye akai, abin da wasu daga cikin sauran al'ummar wannan ƙasa ke ta kiraye-kiraye akai, a iya cewa abin na ƙoƙarin sake ɗaukar wani sabon salo na daban. Don kuwa idan ba ku manta ba dai, a ranar 2 ga wata ake sa ran rantsar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin da babbar kotun ƙoli ta ƙasa ta bayyana cewa ita ce ta lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar. Tuni a daidai wannan lokaci sanarwa ta fita a gobe Talata 30 ga wannan wata da muke ciki, magoya bayan shugaba Muhammad Usman da magoya bayan sauran jam'iyyu da suka mara masa baya za su karaɗe sassan wannan ƙasa domin gudanar da zanga-zangar da a ce wasu za ta tirsasa wa hukumomi ba su abin da suka zaɓa, a facewar wa'annan magoya bayan shugaba Muhammad Usman da kuma ita wannan sanarwa da ta fita wacce ta tabbatar da cewa da sa hannun shugaba Muhammad Usman da kuma sa hannun wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyun adawa wanda suka mara wa shugaba Muhammad Usman baya, da kuma sa hannun ita kanta uwar jam'iyyar ta RDR canji da ma kuma sauran jam'iyyun da suka mara masa baya a daidai wannan lokaci, wanda a daidai wannan lokaci wasu na ganin cewa tuni fa abubuwa sun riga sun wuce, yanzu abin da ya fi kamata a mai da hankali akai shine wajen gina ƙasa tare da jawo hankalan wasu al'umma domin a zo a zauna a teburin sulhu domin ci gaba da kawo ayyuka na ci gaba a cikin wannan ƙasa. To sai dai a iya cewa tuni baya ta aihu, don kuwa abin da al'umma ke kyauta zaton ya faru, a iya cewa abin ba haka yake ba, don wasu na kyauta zaton cewa shugaba Muhammad Usman tuni ya amince da sakamakon da babbar kotun koli ta bayar. Duba da idan ba ku manta ba, a satin nan da muke ciki, ko a ce a satin da ya gabata, tuni aka hango wasu dandazon matasa inda suka ziyarci gidan shugaba Muhammad Usman domin yunkurin gudanar da zanga-zanga, inda wani rahoto ma ya tabbatar da cewa wannan matasa na yunkurin kona gidan shugaba Muhammad Usman a cikin babban birnin Yamai, inda wasu ke kyauta zaton wa'annan matasa matasa ne magoya bayan jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya, wanda a ce wasu shugaba Muhammad Usman a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa na uba kuma jagora kuma sannan shugaba a cikin wannan ƙasa kuma tsohon shugaba a cikin wannan ƙasa, yana yin wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, a facewar magoya bayan jam'iyya ta PNDS tarayya kenan, wanda suke ganin cewa shugaba Muhammad Usman kawo yanzu ya kamata a ce ya amince da sakamakon da babbar kotun koli ta bayar, duba da cewa tuni wasu al'amura suka sake ɗaukar salo na nuna cewa kwanaki kalilan suka rage wa shugaba Muhammad Bazoum ya fara gudanar da mulki ka'in da na'in a cikin wannan ƙasa, wanda a dai 2 ga wata mai kabawa ne ake sa rai zaɓaɓɓiyar gwamnati wanda al'ummar ƙasa ta zaɓa a cewar su za ta fara gudanar da aiki a cikin wannan ƙasa, wanda.
Duk da cewa akwai babban ƙalubale a gaban wannan gwamnati da take shirin karɓar mulki, ko da a ce shugaba Muhammad Usman ya amince da sakamakon da babbar kotun koli ta ƙasa ta bayar, to fa shakka babu wasu na ganin cewa akwai jan aiki, akwai babban aiki a gaban ita wannan zaɓaɓɓiyar gwamnati da za ta kama aiki, duba da irin rarrabuwar kayuwan da aka samu a cikin wannan ƙasa. Sanin kowa ne cewa tun bayan da babbar kotun koli ta ƙasa ta bayyana sakamako, ko a ce tun bayan da hukumar CENI ta ƙasa ta bayyana sunan ɗan takarar da ya lashe ƙuri'u mafiya yawa, ma'ana dai ta bayyana sakamako na wucin gadi, jama'a da dama sun ga irin abubuwa da suka faru a cikin wannan ƙasa, sun ga irin badakala da dambarwa da ta faru a fagen siyasa ta wannan ƙasa. Sanin kowa ne cewa tun bayan da wannan hukuma ta CENI ta bayyana zaɓen wucin gadi ga ɗan takarar da ya lashe wannan zaɓe, an kai ruwa rana a cikin wannan ƙasa tsakanin magoya bayan jam'iyyu guda biyu, wato dai na PNDS tarayya da kuma na RDR canji, inda aka dinga nuna wa juna yatsa a daidai wannan lokaci, wanda kawo yanzu a iya cewa babbar kotun koli ta ƙasa ta raba gardama, inda ake kyautata cewa hukuncin da babbar kotun koli ta ƙasa ta bayar shine hukunci wanda babu wani ja a cikinsa, babu kuma je ka dawo. Kasancewar babbar kotun koli ita ce babbar kotun da babu wata kotu da mutum zai iya zuwa a gabanta, wanda a dalilin haka Hausawa ke mata lakabi da kotun da ka ita sai Allah ya isa. Ma'ana dai idan har a wannan kotu, ma'ana dai babbar kotun koli ta ƙasa ta yanke hukunci, to babu wata kotu da zaka iya zuwa a cikin wannan ƙasa domin shigar da wata ƙara a nan gaba. Shakka babu wannan kotu ta yanke wannan hukunci, kuma hukuncin da ake ganin ya kawo ƙarshen dukkanin wata badakala da wani cece kuce a fagen siyasar wannan ƙasa. To amma fa a daidai wannan lokaci a iya cewa abin ba haka yake ba, don ko tuni rahoto ya fita na cewa shugaba Muhammad Usman tare da magoya bayansa sun fitar da sanarwa a gobe Talata 30 ga wata da muke ciki, al'ummar ƙasa na birni da karkara su fito kwansu da kwarkwata domin gudanar da zanga-zanga a biranen wannan ƙasa da ma ƙauyukan wannan ƙasa, domin tirsasa wa hukumomi su ba su abin da suka zaɓa a cewar wannan sanarwa da ta fita da kuma cewar magoya bayan jam'iyyun wannan adawa. To a nan mu sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya kawo wannan ƙasa zaman lafiya.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.